Shi ATT a yana nan yana ikon ƙasar shi, kuma bai ba su damar su samu banza su shigo ba.
Yanzu lokacin ya tayi.
Na'am.
Yanzu a nan a dunkule,
Na'am.
me 'yan ƙasa za su fahimta kan irin wannan cece kuce?
Abin da ya kamata 'yan Nijar ɗin mu gane, ƙasar gare ta mu ce. Kuma wallahi mu ne mun ka gade ta a matsayin mu na 'yan gadon gado. Bai kamata mu yi abin kunya hana mai jikokinmu da ɗiyanmu ba su yi gadon mutunci, su yi gadon kunya. Ya kamata mu yi abin da ɗiyanmu za su gadon mutunci wanda gobe su ma su daga kansu.
To amma nake ganin kamar irin wannan abu tun da ana kawo rudani idan aka ga za ku bi hanya mai kyau. Ba ganin cewa kamar idan shi wannan shugaban kasa aka ga alaman zai tafi zai bi hanyoyi na doka, kenan an yi hanyoyi na doka fa gaba za mu ci gaba za mu yi.
Babu shakka.
Kenan ta yaya 'yan kasa za su gane cewa kar su yarda a gama su da shi shugaban kasan idan har yana bin hanya mai kyau?
Ba zancen wagga magana ba magana ma shugaban kasa.
A wato ai ta shahi ko
Wagga magana ta yi ƙarfin shugaban ƙasa, ta yi ƙarfin wanga zancen Afirka ne, zancen yankin Sahel ne, ba zancen mutum guda ne ba ko shugaban ƙasa na mutum guda. Magana da nake faɗi wadda take da yanzu nan, abin da an mahuta gare su, su duka magabata, su yi koko haɗa kansu da 'yan ƙasa, kasu yarda su bijire ma 'yan ƙasar su, su juya musu baya, su yi abin da ya zan kukan da 'yan ƙasar su suke son su ga an gyara, su yi saurari 'yan ƙasar su, ya zamanto a kowane lokaci 'yan ƙasar suna baya gare su.
muka yi magana abin da ya shafi
Wallahi 'yan ƙasar ka suna bayan ka, komi aka son ayi bayan ka. Tun da duk lokacin da aka ce a taro ka ga yanan kar ba sai ya yi taka ba ka irin za a yi buge ka. To in ka tare da jama'a, kana cikin jama'a, ka san jama'a ya za su yi da kai. Yanzu shekarar jiya da an kai abin ganin Mali, da sun kai abin ganin Mali, yanzu baka ji abin da ya zo shi wannan president na baban shi ba, ya nuna cewa wai sun yi ba daidai ba, dan me suka yarda a ce ita Mali ta kama kanta, gwamnatin su za su kulawa su zaɓi hanyar da suke so, sun yi ba daidai ba. Abin zai iya zama wani misali ma ga sauran ƙasashe, kenan sun yi ba daidai ba, amma yana wani soke-soken shi. To duka wannan ya kamata mu gane a matsayinmu na 'yan ƙasa, a matsayinmu na 'yan adam masu kishi kai. Ina na dawo haka da alheri. Diba Salisu, wannan lokacin da kake gani, abin da ya wakana shekara 70 a baya ko shekara 60 a baya, yanzu bai iya yiwuwa a wanga lokaci, saboda illa kwalce tare mun kai. Macron me ya sani wanda ya sani? Ni na sani, ni nan na tsere mai da shekara wajen shekara 10 kenan, shekara 17 na tsere mishi. Ko da an ka aihe shi, ni da har na ina san abubuwa da ina lisewa. To ya kake son a ce shi yanzu ni zai iya min wani wayo? Kaka ta kan yiwuwa ko kuma ba shi din ba yanzu da yanzu ni ubana da yake tsohon soja ne, da yayi soja shi bai da kwalba, sun sa shi binan icen. Yanzu ni ka sa ni binan icen ba tare da na gane ba.
Idanu rihe.
Ido rihe ba yiwuwa. Sai dai in ya kamata ka kashe da kashe in Allah ya baka sa'a. Amma na san da kuma billahi lazi la ilaha illa ba mai sai Allah, ba wanda ya sai sai Allah. Babu shakka duk abin da kaga muke faɗin nan muna faɗin shi tsakaninmu da Allah, komai take zama insha Allah wallahi ta zama. Amma mutunci, wallahi ka mutu da mutunci yayi ka mutu da kunya. Tunda in ka mutu da kunya aka ce rai kan bara magawa suna. Amma in ka ce za ka wani mai ɗe ko wani kwane-kwane ko wani saurayi ko wani wane ne ka zo yau da aikin manzannin masu kwaɗai, masu kwaɗayi, masu neman su samu arziki, su samu kuɗi, su wane ne, yau da miya ka ɗarma maka ka tai cikin kushewa komi.
Komi.
Amma in ka yi abin mutunci, ko shi yana zuwa cikin kushewa ta.
Kwarai kuwa.
Amma in kana da dunya mai a ce taka ce, aikin banza da ka mutu jajja a je a shewa ka kamar da aka shewa kowa, shi ke na magana. Abin da ka bari na magada ne masu hanyar gado haka ta kenan. Kenan abin da muke fata, Wagga magana ta ƙarshe, maganar tsaro ta shahi mu duka.
Magana ta ƙarshe.
Ba mu da wani damuwa yau da ya dame mu ƙasar gani Nuhu da sauran abokaina da sauran abokanmu wanda ya kai ga maganar ga ta tsaro cikin ƙasar mu. Yau ga yanan ka rasa inda za ka sa kanka akan tunane na cewa mutane inda baka tsammani a ga mutum ya fito da bindiga a ce sa a gashi da bindiga. Shekaran jiya da muka yi magana an faɗa mana aka ce akwai waɗansu irin bindigogi wanda ba ta yiwuwa kai tsammani a ce ana iya gamuwa da su ga waɗannan mutane, sai ga su an gan su ga su nan cikin Torodi, nan cikin yankin gana na Tillabéri, nan cikin yankin gana na abun ga na yankin Maradi. Ka san dai kenan akwai matsala.
Akwai matsala, akwai masu kawo bindigogin nan ba tare ma da sun biyo ta hanya ba, hanyar mota da za a ganin su. Tun da waɗanda mutane daga shigowa da jiragen ga masu sauka angulu, ba a san abin da ke ciki ba, ba wanda ya dibi abin da ke ciki, kawai sai dai kaɗan a ga mutane da motoci cikin daji, kuma ba a ga hanyar da sun ka biyo ba. Ba a ga wace hanyar sun ka biyo sun kai can ba.
Yaushe aka tara?
Yaushe moton ne ya kai an ka tada shi?
Babura yaushe aka tara su?
To kenan an kai su cikin wani container wanda ba a ba mu damar mu dibi abin da ke ciki ba. An kai su can, an ɗauko su da can, an tara mutane da dare, an je an sa su, waɗansu an kwatanta musu aikin yadda ya kamata a yi wani da shi, an sa su gaba, an ce ku tai ku Hillani, ku zama ma ba son ku, ko ku Dogon, waɗancan ba son ku. Ana neman a gama mutane a ta wannan hankali.
Mutane su yata.
Mutane su ci gaba da ruɗanin kabilanci, alhali ko ba magana kabilanci, su ba su damu da kowace kabila ba a cikin mu. Abin da ya dame su hilayen nan da arzikin da suke so shi ne ya dame su, kuma suke son su samu ba su wuri mu kashe junanmu, mu ci junanmu, su samu su mamaye wurin, su samu albarkar wuri, su ci gaba da rayuwarsu su. Tunda yanzu ka gani sun kirkiro wanga COVID, wanga ciwon da kake gani, sun kirkiro, sun ce ai ga nan, in ba haka an kai ba sai an yi kaza, in ba haka an kai ba sai an yi kaza. To ya huda duniya, ga ta nan kana gani hankali duk rikicin ya zan ko ina, ga yana hankali a tashi, kana taka Allah na tashi. Sun kirkiro da niyyar su cuci Afirka, su cuce mu. Abin ya Allah ya maida musu can ne, abin ya hida musu. Munan ga munan suna ta wani abin da suke faɗi dan tule ka mun tabbata da in ma mutuwa za kai, wallahi Allah ya kaddare ka mutu. Kuma ranar mutuwa ba ta yiwuwa in ranar mutuwa ka ta zo ka ƙetare wannan rana. In kuma bata kai ba, in ba za ka mutuwa, wallahi sai baɗi.
To marala.
Kuma a tambayi malum in ba hakan nan.
A haka nan.
Kullu nafsin kuma za a kata mota, Allah huɗu cikin Qur'ani kenan, mun san da kowa yana mutuwa. To don haka ƙarshen magana ta addu'a zani.
To madalla.
Ina roƙon Allah.
Amin.
Sarkin sarauta Allah, kai ne Allah, ka himu ko sanin, ka himu sanin komi, ka yi kowa sanin komi, ba ka son komi ga kowa, kuma ba ka son kowa ga komi. Kai muke roƙo ba wani ba. Ko muna fata al'umma tamu ta ƙasarmu da yankinmu duka, duk inda musulmi yake ya ɗaga hannu ya roƙi Allah. Allah shine da yake iya yin komi, kun fa kun. Ba wai dan wance kuma a tashi ayyukan Allah ba ya zama to mutane kowa ya tashi tsugunni shi jibin cewa daga nan ta isa. A roƙon Allah yana cikin ƙoƙarin kowa shi.